Kamfanin man fetur ɗin Najeriya NNPCL ta tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ƙarancin man fetur da dogon layin siyan mai da ake fama da shi a Najeriya zai ƙare a gobe Laraba 1 ga watan Mayu. Babban jami'in sadarwa na kamfanin, Mr. Olufemi Soneye, shi ne ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a ranar Talata a Legas. Soneye ya ce a yanzu haka kamfanin yana da isasshen mai da zai zarce litoci biliyan 1.5, wanda akalla zai iya kaiwa kwanaki 30. A yau Talata ne Majalisar Wakilai ta Tarayya ta umarci Hukumar Wutar Lantarki ta Najeriya da ta dakatar da cajin sabon kuɗin lantarki da ta ƙara. Majalisar ta kafa wani kwamiti na musamman akan lantarki, kasuwanci, doka ta wakilci da tsare-tsare na ƙasa domin shirya zama mai matuƙar tsari akan tsarin farashin kamfanin samar da wutar lantarki na Najeriya. Ƙungiyar Ɗaliban Najeriya NANS ta ce za ta harhaɗa kan ɗalibai domin fara gabatar da zanga-zanga na ƙasa sakamakon mawuyacin halin da 'yan Najeriya suke fuskanta na ƙarancin wutar lantarki da man fetur. A cikin wani jawabi da shugaban majalisar ɗalibai na ƙasa Comrade Amintaye Afis ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce yanayin da ƙasar take ciki ya fara kaiwa matakin da ba za a iya jurewa ba. Ƙungiyar ta ce manyan titunan da mambobinta za su taru domin gabatar da zanga-zangar sun haɗa da Abuja Junction da ke akan babban titin Kaduna zuwa Abuja, titin Airport Road da ke Abuja, babban titin Lagos zuwa Ibadan, babban gadar Onitsha zuwa Asaba, sai kuma Wuntin Dada da ke akan titin Bauchi zuwa Jos. A ranar Litinin ne hukumomin ƙasar Mali suka fitar da sanarwar cewa rundunar sojin ƙasar ta samu nasarar hallaka kwamandan ƙungiyar Daesh na Yammacin Afirka Abu Huzaifa a wani farmaki da ta kai a yankin Menaka na arewacin ƙasar. Abu Huzaifa ya kasance kwamandan ƙungiyar IS da ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta sanya tukuncin dala miliyan 5 ga duk wanda ya bayar da bayanai a kansa, sakamakon zargin da ake yi masa na taka muhimmiyar rawa a harin da aka kai a ƙasar Nijar a shekarar 2017 wanda ya sanadiyyar mutuwar sojojin Amurka huɗu da na Nijar guda huɗu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta ce za ta sanar da sunayen mataimakan sabon mai horaswa na tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta Super Eagles Finidi George da zarar sabon mai horaswan ya zaɓi mataimakan. A jiya Litinin ne hukumar ƙwallon ƙafa ta zaɓi Finidi a matsayin sabon mai horaswa na tawagar Super Eagles ɗin, bayan da ya jagoranci tawagar a baya a matsayin mai horaswa na wucin gadi a lokacin da tsohon mai horaswa ɗan ƙasar Portugal Jose Peseiro ya tafi.